Wannan tallafin karatu wadda gidauniyar ta soma tun shekarar 2012, gidauniyar ta ci gaba da ba da tallafin na karatu ga ɗalibai marasa galihu a arewacin Najeriya daga manyan makarantun ƙasar nan a kowace shekara. Na baya bayan tallafin shine na waɗannan ɗalibai guda 200 da aka ba su naira miliyan 100 da manufar ci gaba da ayyukan Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto kuma Premier Arewa. Amina Idris Abubakar, 'yar ajin shekara 2 a Jami'ar Tarayya ta Dutse, da kuma Safiyanu Mustapha Yaha, wadda makaho ne kuma ɗalibi a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wadda ke karatun ilimin sanin halin ɗan adam kuma yana ƙirƙiro manhajoji a na'ura mai ƙwaƙwalwa domin tallafa masa kan karatunsa, sun bayyana cewa wannan tallafi zai taimaka sosai wajen cimma burinsu na karatu.
Gaskiya ina farin ciki matuƙa da Allah ya sa nake ɗaya daga cikin waɗanda aka zaɓa 10 a nawa ƙasar state ɗin a Yobe. Ina farin ciki sosai, ina godiya kuma sosai da Sir Ahmadu Bello Memorial Foundation. Allah ya ƙara musu ci gaba, Allah ya ƙara.
Yasa na zaɓi programming tunda yana ɗaya daga cikin abubuwan da mu waɗanda ba ma gani za mu iya yi. Kuma ba abu ne na ƙasƙantarwa ba, ba kamar yadda ake ƙasƙantar da mu muka fita cikin al'umma ba. Abu kaɗan a ce ba za ka iya ba, ba ka gani, abu kaɗan ba, ko aure ka je nema ba za ka iya ba, ba ka gani, ko kuɗi ka je nema a'a ba za ka iya ba, ko takara ka fito ba za ka iya ba. To shi yasa na zaɓi wannan field ɗin kuma na yi, kuma nake excelling da kyau, kuma nake na sa wasu daga cikin waɗanda ba sa gani su ma suke kan wannan hanya. Kuma za mu ci gaba har sai mun tabbatar da cewa mun dawo da darajar mutanen da suke da disability, particularly blind people.
Shugaban gidauniyar da sakatarensa, wadda tsoffin gwamnoni ne, sun buƙaci ɗaliban da su rungumi wannan dama da gaskiya da kuma jajircewa.
Muka ji daɗin abin kwarai-kwarai saboda yaran da aka tura sai suka nuna hazaƙa sosai a karatu, suka kuma akan jarabawa a'a suke kan gaba. Shi yasa muka ci to wannan abu dole ya ci gaba. Nan gaba ma dole mu ƙara yawan mutane da za mu dinga taimakawa.
Wato alfaharin da Sardaunan Sokoto yake ya buɗe mana makarantu, yau maganar jami'o'i da polytechnic na training da training institutions. Alhamdulillah, muga abin da za mu iya masa kenan, mu ci gaba da abin da ya mutu a kai insha Allah.
Ɗin da aka ba foundation ɗin shine ta yi ta ƙirƙiro da hanyoyi da za ta taimaka ma 'yan arewa a cimma buri na samun ilimi na boko.
Taron ya ƙarke da yin kira ga sauran masu hannu da shuni da su masu tallafa gidauniyar wajen ci gaba da ayyukanta na inganta ilimi da sauransu a ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Zango, labaran NTA.